Bismillahir Rahmanir Rahim. Bariki Alalen Gero kashi na 10. Sosai hankalin shi ya tashi da ya kira ta bata ɗaga ba. Sakowa yi daga kan gadon ya koma kan kujera ya ci gaba da kiranta, amma gaba ɗaya ba ɗaga ba. Hankalin shi in yayi dubu ya tashi, sai gumi ne ke keto masa ta ko ina saboda tashin hankali. Fushi take yi da ni ne? Ba ta da lafiya ne? Ko ba ta kusa da wayar ne? Su ne abubuwan da yake ta ayyanawa a zuciyarsa. Ya so ya sa a ran shi bacci ta yi, amma zuciyar shi ta fi karkata akan wani matsala ne babba. Ya so kiran Habu ya je ya diba masa ita, amma da ya tuno Habu na Abuja sai ya fasa, zuciyar shi tana ci gaba da bugawa. Misalin ƙarfe 1 na dare ya ji gaba ɗaya in ya ci gaba da zama zai iya mutuwa a gurin saboda zulumin da zuciyarsa ke yi masa, dan ya kira wayar ta ya fi so 100 bata ɗaga ba. Doguwar riga shi a jikin shi, jallabiya kawai ya zura. Kiɗin mota ya ɗauka ya fice daga ɗakin nashi. Da har zai wuce sai kuma ya koma ya dawo ta setin ƙofar ta ya buga. Dama ba bacci take yi ba saboda baƙin cikin da ya kunsa mata. "Na tafi Kano, zo ki kulle ƙofar falon," ya faɗa ba tare da ya tsaya sauraron ta ba. Kasa cewa komai ta yi saboda batun nasa daskarar da ita yi, sai da ya fice ta bi shi da sauri, sai dai kan ta karasa ya ja motarsa ya fice daga gidan, duk da cewa ya hangi tahowar ta ta gurin shi. Tsayawa ta yi tana haki tana hangen shi har ya fice, ta juya ɗakin ta tana zubar da hawaye. Wani motar sosai ya akan titi dan bai ya iso Kano a minti 30 ba. Awa 4 ya kwashe kafin ya iso garin nasu, wanda ya iso da asuba ana ta sallah a masallatai. Kowa na gidan ya yi mamakin ganin sa a daidai lokacin saboda suna sallar jam'i ya same su. Wuce sai kamar kububuwa zuwa shashin nashi, Hajiya ta mara masa baya tana faɗin, "Mahaukacin ina ne kai da za a kai maka amarya jiya amma kuma ka baro ta?" Bai kula ta ba sai da ta sake jefo masa tambayar, sannan ya ce, "Wayar Rumana nake ta kira bata ɗaga ba, shi yasa na zo dan in ga me yake faruwa, dan jikina ya bani ba lafiya ba, akwai abin da yake faruwa." Salati Hajiya ta yi ta sanar da Ubangiji, sannan ta ce tana riƙe baki, Saboda zafin sulallen makaronin asara shine ka baro sabuwa ka taho gun tsohuwa dan kawai ka kira waya ba a ɗaga ba?" Bai kula ta ba ya buɗe ƙofar falon nasu ya shiga, ita ma ta bi shi a baya. Ko da ya nufi shashin ɗakunan baccin nasu, ita ma bin shi ta yi a baya. Kanshi tsaye ya tura ƙofar ɗakin na Romana ya kutsa kai ciki, Hajiya na biye da shi a baya tana surfa masa ruwan masifa. Abinda suka gani shi ya ɗaga masa hankali daga shi har Hajiyan. Da wani mahaukacin gudu yayi kanta yana jijjiga ta yana faɗin, "Rumana, ki tashi, Rumana, dan Allah ki tashi, karki min haka, ki tashi Rumana." Yana jijjiga ta yana kuka da idanuwan nasa. Hajiya ta tsorata sosai da ganin Rumana da jinjirinta a halin da suka same su. Ta kasa koda tari ne, miƙewa yi da sauri rungume da ita dan bebin kallo ɗaya yi masa ya fahimci ya mutu. Duba da jinin da ya gani a bubbushe a hancinsa ya zubo. Ta gaban Hajiya ya zo ya fice da gudu ɗauke da ita ya kai ta mota, yana saka ta bai jira komai ba yi ribas ya fice da mahaukacin gudu daga gidan zuwa asibiti. Faɗan da likitoci suka rinka yi ba zai misaltu ba, dole sai da ya toshe kunnensa ya yi buris da suka dame shi, sai ya ce da su hawaye na biyo idonsa cikin ƙaraji, "Ku zane ni mana dan Allah, dan Allah ku taimaka ku kula da matata, kar ku bari ta mutu, ni wannan masifar taku ta ishe ni." So sai ya ba su tausayi, dan haka mai da hankali suka yi kanta, kowa na gwada basirarsa. Jini suka shaida masa za a ƙara mata, da yake shi ɗin jininsa za a iya bawa kowa ba a samu matsala ba, aka ɗebi nashi. Bayan an sa shi ya ci abinci, dole ba dan daɗi ba. An ɗaura mata jinin kuma alhamdulillahi numfashinta yana sauka da kyau. Zama ya kusa da ita ya sa ido yana kallonta, gaba ɗaya ji yake yi kamar ya mayar da ita cikin shi dan tausayinta da yake ji. Share ƙwallon da ta zubo masa yayi da tafin hannuwansa yana faɗin, "Kin gama kuka Rumana, insha Allahu mutukar ina raye ko mai kika yi daidai ne, zan miki gata Rumana wanda sai kin zama a barkwatance a cikin mata. Sanadi da kin jima kina wahala, in ban so ki na tausaya miki ba Rumana in yi wawa, ki gafarce ni. Tafiya ta da ni ba da ke bace ta sa hakan duk ya faru da ke. Dole aka yi mini nima hakan ya kasance." Ya faɗi hakan yana kamo hannuwanta. Bayar Allah bata ma san yana yi ba, tana tsakanin rayuwa da mutuwa sai abin da Allah ya yi. Kayan jikinta duk warin jini suke, hakan ne kawai yasa ya baro ta a asibitin ya zo gidan don ya ɗebar mata kayan sawa ya je ya sauya mata. Ko da ya shiga shashin nasu yayi mamaki da bai ga gawar yaron ba, abin da bai sani ba bayan fitarsa Hajiya zani ta sa ta ɗauki yaron jiki a sanyaye tana ƙare masa kallo. Duk da ƙanƙantar shi hakan bai hana ta hango kamannin Ashraf a tattare da shi ba, kamar yayi kaki ya aje. Ɗaukar shi ta yi ta nufi shashin matan gidan da shi ta kirawo su, kowa ta sanar da shi abin da ya faru. Amaryar mai gari ce ta ce, "Wallahi yayi ki san me kike yi, lokaci yayi da zaki daina sa kanki cikin sabgogin gidan Ashraf. Wannan masifa da yawa take." Hajiya wacce gaba ɗaya a tsorace take tana tace bakinta na rawa, "Wallahi amarya tsautsayi ne kuma kaddara ce wanda mai gari ma ya hana ni, ni ce na ƙiji. Shi kanshi magajin ya sha roƙona." Ta ƙarasa maganar tana kuka dan sosai tana damar abin da ta aikata din. Ko da ya ɗauko kayan sauya na jikin shi yayi, sannan ya baro shashin ya nufi shashin na iyayen nashi.
Sosai ran shi ya ɓaci ganin yadda suka sa masa ɗa a gaba suna kallo. Hajiya na matsar ƙwalla wacce shi a ƙunshi na munafurci ne kukan. Karasawa yi da sauri ya kutsa cikin su ya ɗauko ɗansa ya juya zai fice, muryar Hajiya shi ce ta katse shi. Magaji, ina kuma zaka kai shi? Ba a gidan zu aka samo shi ba, bare a kewaye shi ana kallon sa. Wannan jini na ne, ɗana ne Hajiya. Ya faɗi haka cikin ƙaraji. Dan ce yake kamar ya rufe ta da duka a halin da yake jin zuciyar shi na bakin ciki. Sosai jikin ta yayi sanyi sosai jin furucin nashi, ta kasa ba shi amsa sai hawaye da take zubarwa. Amarya ce ta dakatar da shi da cewa kawo shi nan Magaji, mai gari na faɗa wa mai gari a waya shine ya ce a ajiye shi, gashi nan ƙarasowa zai yi masa sutura. Ka yi haƙuri, mun yi kuskure ajiye shi a waje da muka yi, ta faɗi lokacin da ta ƙarasa gaban shi tana miƙa masa hannu don ya bata shi. Murmushin ƙarfin hali yayi sannan ya ce shi kanshi mai garin da yayi tsayuwa irin ta daka a gidansa da rayuwar ɗana bata salwanta ba. Da matata marainiyar Allah bata shiga mawuyacin halin da take ba. Ki sanar da shi ni zan yi wa ɗana sutura. In matar shi ta kashe ni da baƙin cikin ki kuma sai ya nemi suturar da zai mana ni a matsayina na ɗan shi. Yana kaiwa nan ya sa kai yayi ficewar shi, ko ta kansu bai sake bi ba. Fasa komawa asibitin yayi ya koma shashin su bayan ya sa mai gadi ya amso masa likafani a masallaci, da kanshi yayi wa ɗansa wanka ya shirya shi bayan ya ɗauke shi a wayarsa yana zubar da ƙwalla da tausayin ɗan da uwar tashi. Fito da shi yayi a naɗe a darduma suka sallace shi da sauran ma'aikatan gidan, sannan ya sa aka haƙa rami a can cikin lambun gidan aka binne shi. Sun gama kenan suna fitowa mai gari ya shigo da tawagar 'yan ɗaurin aure. Ashraf ko kallon inda suke bai yi ba ya faɗa motar shi yana kuka ya fice daga gidan ya nufi asibiti gurin Rumana. Bayan shi mai gari ya bi da kallo har ya gama ficewa daga gidan, mamaki ne fal a zuciyar shi a fuskarsa na wuce shi da yi ba tare da ya gaishe shi ba. Mamakin bai gama sakin sa ba Hajiya ta rugo gare shi tana kuka ta zube a gaban shi tana faɗin na shiga uku ranka ya daɗe. Ka taimake ni, Ashraf zargi na yake yi da mutuwar ɗansa, wallahi ban san komai akai ba, ta faɗi cikin matsanancin kuka. Kamo ta yi suka shige ɓangaren shi dan inda suke akwai hayaniya, ita ko sai kuka take yi kamar ranta zai fita. Tun a baya na sha jan kunnen ki game da lamarin yaran nan namu na zamanin nan, amma baki yarda ba, ke kina takamar ke kika haife shi, kin mance da cewa zanen kaddararsa ba ke kika rubuta ta ba, bare ki goge ki sake wani, cewar mai gari bayan sun gama shiga falon sun zauna. Kuka take yi bil haƙi dan ta rasa abin da ke mata daɗi a ranta. Haka ya sa ta a gaba yana mata faɗa da kuma nusar da ita abin da take yi na ba daidai ba. Ashraf gidan su ne ya biya bayan fitarsa daga gidan, ko da inna ta gan shi sosai ta tsorata da yanayin nasa dan bata saba ganin sa a haka ba. A daddafa suka gaisa, bakin ta har rawa yake yi gun tambayar sa, magaji yau kuma ya kuke, ina kuma Rumana take? Hawaye ne suka biyo idanuwan nasa wanda tunda komai ya faru ya gaza daina zubar da su saboda ɗacin da yake ji a zuciyarsa. Sosai hankalin inna ya sake tashi ta ce ta mutu ne? Girgiza kai ya a sanye ya ce ta haihu ne amma ɗan ya koma, ita kuma tana asibiti a can cikin Kano ana kulawa da lafiyarta. Ya faɗi haka hawaye na ƙara zubowa a idanuwan nasa. Tausayin shi da na Rumanar ne suka baibaye inna. Tabbas rashin ɗa akwai zafi, musamman ɗa na fari duk an gama saka rai da shi. Ka kwantar da hankalinka, komai kaga ya faru da bawa to da sanin Allah. Ita Rumana Allah ya bata lafiya, shi kuma Allah ya ji kansa ya sa mai ceton mu ne. Tashi yayi ya ce mu je inna in kai ki wajen nata. Bata tsaya yin komai ba ta miƙe ta bi shi a baya zuwa motar shi, gidan baya ta shiga, shi kuma ya shiga gaba ya ja suka ɗau hanyar zuwa asibiti. Ko da suka isa asibitin sosai inna ta tausaya wa Rumana a halin da ta same ta, wanda duk yadda ta so kar ta mata kuka sai da ta sa ta kuka. Likita ne ya kira Ashraf ofis ɗinsa inda yake shaida masa madan ta wahala kuma bakin mahaifarta har yanzu a buɗe yake bai rufe ba, akwai buƙatar ta jinkirta sake ɗaukar wani cikin zuwa nan da shekaru 3 masu zuwa don a samu komai nata ya koma daidai duba da irin wahalar da ta sha. Shiru yayi yana sauraron likitan dan har ya gama bayanin nasa kawai gyaɗa masa kai yake yi, sai da likitan ya ce family planning za ku yi koko me kake gani? Ba sai mun yi planning ba, Allah zai tsara mana rayuwar mu yanda duk za ta kasance, amma kuma zan kula sosai. Ɗakin da aka kwantar da ita ya dawo bayan sun gama magana da likitan, sosai ya tausaya mata ganin lokaci guda ta rame ta yi fari tsabar wahalar da ta sha. Kayan da ya ɗauko mata ya ajiye ya ce a tausashe inna a sauya mata kayan nan na jikinta duk sun lalace. To Magaji, za a sauya mata, amma wannan yanayin da take ciki lafiya ko na ga tun da muka zo baccin kawai take yi, cewar inda cikin damuwa. Allurai suka yi mata wanda insha Allahu cikin dare za ta iya farkowa kamar yadda likitan ya sanar da ni. To Allah ya sa, ta faɗi a taƙaice. Wasa wasa sai da Rumana ta kwana 3 a asibiti kamun jikinta yayi sauƙi, kuma Ashraf da Inna ne ke jinyarta, sai yayarta Aisha da ke zuwa ta yi ni. Sosai rashin abin da ke cikin ta ya dame ta, musamman idan in ta tuno lokacin da ya iso duniya. Ba ta da ikon rufe shi har sanyi ya kashe mata shi, sai ta sake rushewa da wani kukan, sai Ashraf da Inna ne za su yi tararrashin ta sannan su samu ta yi shiru. Ko da aka sallamo ta gidan innarta ya kai su da kanshi, kuma ya tanadar musu duk abin da za su buƙata.
Ko da baya nan kuwa, bayan ya kammala komai ne zai tafi inda ta ba su guri shi da Rumana. Zaune take a gefen gado ta yi tagumi hannu biyu, abin duniya duk ya ishe ta. Kusa da ita ya je ya zauna, sannan ya kamo hannuwan nata, ɗago fararen idanuwanta ta yi tana ƙare masa kallo kamar wacce za a sace mata shi. Shi ma kallon ta yake yi a sanye ya ce, "Rumana, lafiya tafiya zan yi yanzu, me kike da buƙata, me kike so kuma in yi miki tsaraba?" Ya faɗa yana wasa da hannunta. Kada kai gefe ta yi sannan ta ce, "Ba komai, Allah ya kai ka lafiya." Dan nazarin ta yi na 'yan mintuna sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce a taushe, "Ki yi haƙuri Rumana, na sani ba a kyauta miki ba. Amma kaddara ce daga Allah, ki daure, akwai abin da Allah ke nufi da hakan. Ke dai ki sa ido ki kallo, za ki ga ikon Allah." A sanye ta dago idanuwan da ta dube shi ta ce a raunane, "Ka ji na ce wani abu ne dama? Ko baki ce ba Rumana, zuciyarki na furtawa na sani. Ina matuƙar ƙaunar ki Rumana, ki daure ki ji sauƙi in dawo mu tafi tare Abuja, kin ji ko?" Ya faɗi haka yana murmushi. Abuja kuma? To ni kuma asuwa da zan je Abuja?" Ta faɗa tana yamutsa fuska gami da ɗan fari da idanuwanta. "Ki je ki min abubuwa da yawa Rumana, rayuwata ta fi inganta in kina kusa da ni. Dan Allah ki amince min in dawo." Ya faɗi hakan. "Ki amince min in na dawo mu tafi tare." Ya faɗi hakan cikin magiya. "To ba akwai amaryarka ba a gidan, me kuma ni zan maka?" Janyo ta yi da gaba ɗaya jikin shi ya ce yana shafa cikinta, "Ki min wanka, ki min girki, ki goya ni, ki ɗauke ni, ki bani abinci a baki. Ke har ma ki ƙara min da wani abu." A zabura ta miƙe daga jikin nashi alamun ya ƙara tsorata ta. Sannan ta ce bakinta na rawa, "Wancan ma tsotsayi ne da rashin sani, yanzu ko ai na sani ba zan sake gangancin nan ba." Da sauri ya janyo ta jikin shi yana dariya ya ce, "Wasa nake miki baby na. Ai ba za a kuma ba, kawai dai girki nake so ki ringa min. Amaryarka ta dafa maka mana." Ta faɗi haka tana turo baki gaba. Murmushi yayi dan ya fahimci kishi ne ya taso mata ya ce yana riƙe kumatunta, "Uwar gida a gida, uwar gidana a gidana, Rumana ce amarya a gidana, Rumana ce amarya a gidana ko da yaushe, kuma ita kaɗai ce nake ganin ta a matsayin amarya a ko da yaushe." Ganin ya ishe ta da surutansa ne yasa ta ce, "Ni bacci nake ji yanzu, in ka tafi, in baka tafi ba in na farka ma ci gaba da hira." Tana kaiwa nan ta juya ta ci gaba da kwanciyar ta. Haka nan ba dan ya so ba ya kamo hanyar Abuja cike da kewar Rumana, wanda sai a lokacin ya tuno ashe shi din ango ne na Samira. Shigar yamma ya yi wa Abuja, inda kai tsaye gidansa ya nufa, duk ran shi babu daɗi saboda baro Rumana da ya a can. Ko ta kan Samira bai ba ya wuce ɗakin shi dan ya ɗan watsa ruwa ko zai ji sanyi a jikinsa. Ya fito daga wanka kenan ɗaure da tawul ya ganta ta shigo ɗakin sanye da wasu ƙananan kaya wanda ba su da maraba da tsirara. Tana wani taku kamar za ta karye, ko kunyar ya ganta a haka bata ji ba. Ta ƙarasawa ma ta yi jikin shi tana wani murmushi mai narka zuciya, har wani karyar da kai gefe take yi sosai ta burge shi dan ba laifi ita ma haɗaɗɗiya ce in babu Rumana. Kallon ta yake yi dan ta ƙawata idon shi, amma sai ta maza ya ce, "Lafiya kike kallo na ko na sauya miki ne?" Murmushi ta yi tana wani lamshe idanuwa ta ce cikin salon siya zuciya, "Ka sauya mana daga ranar da ka tafi zuwa yau. Shi yasa nake kallon ka nesa nesa, kar kuma in sha mari." Ta karasa cikin shagwaba. Murmushi yayi ya sa hannu ya matso da ita jikin shi sosai ya riƙe kogunta tare da cewa, "Matso kusa da ni sosai ki kare mini kallo. Ina tare da Rumana, ai dole ki ga sauyi sosai a tare da ni. Kuma tafi batanci gare ta ne, batanci ne a gare ta bana so, shi yasa kika sha shirin nan mari. Amma in kin iya bakin ki, zuma zan baki ba mari ba." Sinna kanta ta yi a ƙirjin shi tana murmushi, wanda a zahiri zuciyarta ta yi mata zafi da jin abin da ya faɗi game da Rumana. Hannunta ya kamo ya mika mata tawul ɗin da yake goge ruwan jikin shi. Amsa ta yi ta cigaba da goge masa har ta gama tana wani mammanna masa. Tana wani mammannewa da jikin shi da sunan jan ta ja hankalin shi. Tana kammalawa ya feshe jikinsa da turarurruka masu kamshi ta haye gadon. Shi kuwa juyawa ta yi a sanyaye za ta bar mishi ɗakin don ta fahimci Rumana ta yi nisa a komai nashi. Har ta kai bakin ƙofa tausayinta ya kama shi ya ce daga kwancen da yake, "Shine kuma zaki tafi? Ke ko iya tarban angon naki baki iya ba ne ba? Babu abinci bare kuma a yi min tausa." Ya faɗi ya mata murmushi. Ita ma murmushin ta yi sannan ta ce, "Wallahi ka tambayi momi, ni ban iya ko kunna gas ba bare batun girki. Tun da ka tafi a restaurant nake siyowa, kuma ban san zaka dawo ba, da na siyo da kai." Ta faɗi haka ba tare da kunyar komai ba. Murmushi ya ce, "Rumana ta iya girki, ban da matsala da rashin iyawarki. Oya zo ki kwanta a nan," ya faɗa yana nuna mata gefen shi. Haka ta taka ba tare da kunyar komai ba ta je ta haye gadon kusa da shi ta shiru. Har ya sa ya jawo ta jikin shi ya haɗa ta da jikin shi, sannan a hankali yake tafiyar da ita. Da haka dai har ya samu hankalin shi ya dawo jikin shi. Zara jikin shi ya je ya sakarwa kanshi ruwa yana Allah wadai da naka ya lalace. Ita kuwa shiru ta yi a gado ranta fes, dan duk mazan da ta yi mu'amala da su bata taɓa samun gwarzo kamar shi ba. Bata damu da rashin budurcin nata ba, dan ita dama a ganin ta wayewa ce a san juna a waje, ai ba laifi ba ne ba. Ko da ya fito wankan kan doguwar kujera ya je yi kwanciyar shi yana tuno zumar da ya kwasa a gurin rumanarsa. Samira a kunyace ta miƙe ita ma ta shige wankan. Ashraf tsaki ya ja gami da kau da kanshi gefe na takaicinta.
Kafin ta fito ma shi baccin takaici yayi awon gaba da shi, dan bai ga abin sa damuwa a ransa ba tunda ba Rumanarsa bace ba. Ko ta fito sosai ta yi mamakin baccin nasa, dan so ta yi ta tambaye shi yayi jita, amma kuma ya kwafsa mata sai ya kama bacci. Siririn tsaki ta ja sannan ta wuce ɗakin ta da nufin ta sauyo kaya ta dawo gurin nashi su kwana. Fitowarta daga wankan ita ta farkar da shi, amma ko kusa bai nuna mata ya farka ba, shi yasa tana fita ya miƙe ya je sa ƙofar sa mukulli ya dawo yayi kwanciyarsa. Wasu tsinannin kayan bacci ta sako ta dawo ɗakin da Ashraf, sai dai ko da ta murɗa ta ji ƙofar a rufe. Hakan bai mata daɗi ba, dole ta koma ɗakin ta ranta na mata ciwo. Da gari ya waye wanka ya shirya don tafiya gurin aiki, wanda kusan kullum sai an kira shi daga ofis, don ma ta email yake yin komai da ke wakana a ofis ɗin. A falo ya same ta ta harɗe kafa cikin wasu ƙananan kaya masu kyau, ta yi kyau kuma ba laifi. Tana ganin shi ta miƙe da sauri ta zo inda yake tana wani kakkarya jiki, ta ce cikin kissa, "Ya kake?" Lafiya, ya bata amsa a taƙaice. Dan kyau fuska ta yi ta shige jikin shi ta ce, "Ka yi haƙuri, na san haushin abin da ka ji jiya ne a ranka. Wallahi rayuwar makaranta ce ta jawo haka, ka yi haƙuri." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Cikin rashin fahimta ya ce, "Me na ji a jiyan? An riga ka sani na a matsayin ya mace." Dariya yi mai ƙayatarwa sannan ya ce, "Kar ki samu damuwa Samira, aikin san barki alalan gero ce, ke baki iya ba shi yasa ta kwaɓe miki. Hajiya ta na auro ke kin ga kuwa ko a yaya kike dole haka zan zauna da ke, ban da damuwa da wani kasancewar ki cikakkiyar mace ko ba kasancewar ki cikakkiyar mace ba. Rumana kawai kuma ta bani nata mafi tsada da daraja, so kin ga kuwa ba yanda za a yi na ɓata lokaci na akan ki." Ya faɗi haka fuskar shi ɗauke da fara'a. Sororotai tana kallon shi dan sosai ya bata mamaki, bakin ta har harɗewa yake yi tace, "Amma ai maza na jin haushi in ba su samu matarsu a matsayin cikakkiyar mace ba, kai me yasa baka ji ba? Suna jin haushi ne sakamakon sun sa rai da za su same ta a cikakkiyar macen, kuma uba uba suna son ta. Ni ko kinga ko ɗaya bana yi akan ki. Ban sa rai zan same ki a matsayin cikakkiyar mace ba, kuma ni ba san ki nake yi ba, biyayya nake yi wa hajiyata. To idan na ji haushi in samo ki kenan shi, idan na ji haushin na same ki a yanayin da na same ki kenan, ya nuna ina kishin ki kenan." Daga kafaɗa ta yi ta taɓa baki tare da cewa, "Koma menene, ni dai ina son ka kuma ya wadatar da ni tunda hajiya na so na. Don haka mu rufe wannan chapter. Ni yunwa ma fa nake ji," ta faɗa tana murmushi don ta san duk abin da ya faɗa akan ta ƙarya yake yi, shi yasa bai dame ta ba. "Ki je ki siya mana inda kika saba siyowa." Ban da kes yana kaiwa nan ya ajiye mata kuɗi masu yawa ya sa kai ya ficewarsa. Ransa fes dan tun asuba yayi waya da Rumana sarki mammiya. Samira bata damu ba, ta koma ta ɗauko after dress ta saka, sannan ta ɗauki makullin motar da aka kawo mata washe shekarun kawo ta. Ta ja ta yi ficewarta inda ya yi mata daɗi ko ina sai da ta sa ƙafarta. Ashraf ayyuka sun masa yawa a ofis, gashi yana son kiran Rumana dan ya ga jikin nata, amma duk ba hali. Sai wajen 6 na yamma ya kammala ya baro ofis ɗin a gajiye. Restaurant ya biya yayi odar abin da zai ci sannan ya wuce gida. Ga mamakinsa tana zaune a falo ta sha kwalliya, sai dai ledoji da robobin take away ne baje-baje a falon ba gyara. Ita ko fes da ita. Da dan gudun da ta karaso inda yake ta rungume shi tana faɗin, "Barka da zuwa yallaɓai." Rungume ta shi ma yana faɗin, "Sanin da gida, ya kike?" Dan ƙara shigewa jikinsa ta yi ta langwaɓe kai ta ce, "Ba daɗi gaskiya, sai a hankali." "Sai a hankali zaki saba dama," ya bata amsa gami da raba ta daga jikinsa ya wuce ɗakinsa don ya kintsa. Wanka ya yi sallah sannan ya ja abincin shi ya ci ya sha ruwa sannan ya fito cikin takunsa na ƙasaita. A falo ya same ta tana kallo cikin rashin fahimta ta dube shi ganin zai fita ta ce, "Ina kuma zaka a wannan lokacin?" "Part ɗin matar gidan zani, ko kina da sako ne?" Cikin rashin fahimta ta miƙe tare da cewa, "Matar gidan kuma? To nan fa nan naki ne, wancan kuma nata ne." Shiru ta yi dan ta san in ta ce za ta yi magana ɓata mata rai zai yi a banza, shi yasa ta ce a sanye, "Zan iya raka ka?" "Me zai hana?" ya bata amsa yana murmushi. Masa ta yi da sauri zuwa shashin na Rumana wanda ya gaji da haɗuwa don ya fi ko ina na gidan kyau. Masu saurare, nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.